Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saurara da ku a wannan tashar namu mai albarka, wato Maytop TV. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗin, ku danna subscribe sannan ku danna alamar kararrawa, domin hakan shi kaɗai zai riƙa ba ku damar samun kallon sababbin shirye-shiryen mu a kowane lokaci da zarar mun ɗaura. A yau za mu koyar muku yadda ake zana gari na cartoon a cikin PowerPoint. Kamar yadda mai kallo yake gani a nan, nan cikin PowerPoint ne, kuma yanzu haka na shiga, sai ku taɓa icon na box kamar yadda kuke gani a nan yadda nake yi, sai ku jawo shi haka, ku ɗan buɗa shi kaɗan haka saboda yauwa haka, ɗan jawo nan ma kaɗan haka, ku riƙa gani yadda nake saboda idan kun zo yi ba za ku samu matsaloli haka da sauran abubuwa ba. Sai ku ɗan zaɓa mishi colour haka na yanzu ni zan ɗauki green saboda grass ne, kaman ƙasa kenan na garin kenan. Yauwa. Sai in ɗauki shape of land. Kamar yadda kuna gani haka. Yauwa. Duk dai yanda ya danganta, za ka iya zaɓan yadda kake so ya kasance. In kana so ya fi haka kore ne, in kana so ya zamanto ba kore ba ne, ya zama ruwan ƙasa ne ma a gurin colour ɗin, kamar yadda kuke gani a nan akwai kaloli daban-daban. Za ku iya zaɓa ku saka wanda kuke so. Yauwa. Kun ga kalan da na bar shi kenan nawa haka. Zan ɗan taɓa green to kun gani. Yanda kuke gani a nan wani guri a ɗan yin dark, wani guri a ɗan yin haka. To yanzu kuma zan sake selecting na icon na box haka kamar yadda kuke gani. Shi in ja shi kenan ya zamanto kamar shine kamar kalan garin tukuna haka. Ya ku ɗan jawo shi haka shi ma saboda ya zamanto ya cika board ɗin da yadda zai daidai daidai. Yauwa, sama. Sannan kuma idan kun zo yi za ku iya zaɓan wani colour ko kuma wani kalan box da kuke so bisa ga dai yanda ya danganta muku. Amma ni kun ga yadda nake nawa domin ni hakan na fi sabawa. Amma ba haka yana nufin cewa za ka iya ba zai kai wani kala ba, zai baka dama dai duk a lokacin da kake so ka yi zanen ka, in kana da wani sabon idea daban wanda kake so ka yi amfani da shi ma za ka iya ka yi amfani da shi ka gwada tsarin ka. Yanzu wannan icon ɗin na ɗauko shine kaman rufin kwano kenan, zan ɗan jawo shi haka. Sama na ɗan sama da shi kaɗan, ɗan yi rotate kaɗan. Kun gani? Yauwa. To sai kuma ɗan jawo shi gefe sama kaɗan saboda selecting, yanzu zan je selecting na icon na box. Yauwa, again na selecting icon na box. Shi ma ɗan ƙara mai faɗi kamar faɗin gini kenan. Kamar yadda kuke gani da nake a nan yanzu haka. Zan ajiye shi daidai akan grass ɗin saboda ya kasance ya yi daidai, ko kuma in ce ya zama daidai dai akan ƙasan da yadda gini yake kama ƙasa. Wannan shine kamar saman rufi kenan in yadda mai kallo yake gani idan bai yi kuskure ba. Yauwa, na ɗan adjusting nashi kaɗan. Aha. Ɗan ɗaga sama kaɗan yadda dai zai daidai. In ka so kuma za ka iya ka selecting wani icon daban idan kana so, misali kamar ka yi mai bukka ba mai irin rufin nan ba, za ka iya kai selecting, akwai sauran icon daban-daban wanda za ka iya selecting. Zan koma home domin in samu daman zaɓar mashi colour. Aha, baki ma ba zai yi ba. Bisa ga colour da ka so ne gaskiya, ba wai lalle sai ka yi amfani da colour da nake amfani da shi a nan ba. Ni dai kawai na select ne wanda na ga ya yi mun. Aha. Of land, shape of land. Sai in selecting irin green, irin color ɗin. Na kuma na rufin shi ma a yi selecting irin color ɗin. Amma in kana so za ka iya selecting wani color kamar yadda nake ƙara nanata ma mai sauraro. Wannan square ɗin shi ma ɗan jawo shi daidai. Yauwa. Yauwa. Kamar yadda kuke gani a nan, wannan na fara haɗa sample na gida a nan, shi ma na saba mashi color. Yauwa. Yanzu zan yi selecting icon na box, ɗan mai da shi siriri kaɗan a matsayin kamar ƙofa kenan.
Yauwa. Shi ma ɗan zaɓo mashi colour dai wanda zai ɗan yi kyau haka. Zan ƙara selecting wani box amma daban ne shi da wancan box ɗin. Kamar yadda mai kallo ke gani zai ga box wannan da na select na farko ya ɗan bambanta, wato shi za a yi window da shi kenan. Yauwa. Kamar yadda kuke gani a nan ai gida ya riga da ya fara kammala za a ce. Na ɗan ɗaga shi kaɗan saboda ya zamanto yayi ɗan kyau sosai. Masarar da wannan gefe da na yi ba wai yana nufin na cire shi ba ne. Na masar da shi gefen saboda in samu damar yin selecting domin in yi copy na hoton gida ɗin. Yauwa. Sorry, bari in sake masarwa da. Yauwa, na yi copy na hoton gidan. Yauwa, copy. Na yi copy na shi yanzu. Na sake mai da wannan, ina ƙoƙarin mai da wannan box na wanda zai kasance kaman na ce muku shine yanayin garin. Yanzu na mai da shi yanzu haka. Sai in pasting wannan gidan. To, sai a ɗan rage size nashi. Duk inda dai har kai copy kai pasting ba zai zamanto icon ɗin ya rarrabu ya rarrabu ba. Saboda ya riga da ya zama kamar hoto ne, ya riga da ya haɗa kansa. Duk yanda kai da shi zai yiwu ka ɗan canza masa colour a yanda yake nan shi ma. Yanzu zan ɗan yi ƙoƙarin ɗan mai da shi ta bayan wannan wanda ne na farkon saboda ya zamanto kaman irin akwai ɗan nisa tsakanin su haka. Zan mai da shi bring front. Wannan in ka shiga kana right click zaka send back da kuma bring front. Yanzu haka na yi send back ne, ya riga da ya ɓuya kan bayan wannan background ɗin. Yanzu zan mai da shi bring front saboda abin da ya sa ni haka saboda mai kallo ya zamanto ya gane wannan option ɗin. In hoton kana so ka mai da shi ta baya, ya zama baya, ya zama a baya, za ka danna right click za ka ga send back da kuma bring front. Yanzu haka zan sake mai da shi, zan sake yin send back da shi saboda yanda zai kasance ya yi yanda mai kallo zai yi wannan. Yanzu wannan zan yi bring front da shi kenan. Aha. To, kamar yadda mai kallo ke gani, yanzu wannan ƙaramin ya riga da ya shiga bayan babban. Kuma duk inda mai gani, mai kallo ke kula dai zai ga kaman ba zai ga kaman a haɗe suke a guri ɗaya ba. Zai ga kaman shi wannan ƙaramin yana baya baya sosai ne da na gaban, shi yasa ya zamanto haka. Na sake yin pasting na ɗayan nan. To, yauwa. To yanzu zan yi ƙoƙarin in canza mashi colour saboda ya zamanto painting ya zama daban da wannan. Kaman ka danna nan wajen icon na colour wannan, za ka iya ka canza ma abun colour yanda kake so haka. Aha. Zan sake taɓa icon domin ina so yanzu in yi kaman bishiya haka. Na taɓa icon na circle. Sai in canza mai colour zuwa kore da yake kowa ya san bishiya dai yawanci kore ne. Yauwa, zan yi selecting na icon na box yake. Yauwa, gashi na selecting, zan ɗan mai da shi siriri ya zamanto kamar shine sandan wannan neem ɗin kenan. Ajiye shi daidai haka shi ma. In ɗan resize nashi yanda ka so dai, ba lalle sai ka resize ba. In kana so ya zamanto ƙanana, za ka bar shi a ƙanana. Bari in ɗan ƙara mai girma ni ɗin saboda yanda na gani zai yi kyau idan na yi kenan. Amma bisa ga yanda kai ma idean ka ya zo ko idean ki ya zo, za ki iya ki mai da shi bar shi ba hakan ba. Yauwa. Bari in ɗan canza kalan wannan sandan neem ɗin. Yauwa, na ga wannan zai fi kyau. Yauwa, na canza, bari in danna outline, shape outline shi ma na canza.
Bari a sake duba wani option yanda zai yi kyau. Ɗan yi dark nashi kenan. Ɗan yi dark kaɗan haka. Shi ma a ɗan yi copy shi, a ɗan yi paste nashi biyu uku haka saboda ya zamanto ba guda ɗaya ba ne shi kawai a gurin. Da yake bishiya baya kasancewa guda ɗaya a guri ɗaya yawanci. An ɗan saka shi a daidan tsakanin nan. Yauwa. Sake pasting wani shi ma a ɗan mai da shi ƙarami haka. Yauwa. Kun ga ya zamanto kaman three step ne. Wannan bai kai wannan girma ba, wannan ma bai kai wannan girma ba, kuma ga babban. Zan sake creating wani kalan bishiya saboda ya zamanto bishiyan ba kala ɗaya ba ne a guri. Na select wannan icon ɗin. Shi ma zan canza mashi colour zuwa green, amma green ɗin zan saka green mai ɗan duhu, mai ɗan haske sosai saboda ya ɗan zamanto ya bambanta da wannan, da na farkon. Yauwa. Shape of line zan tafi yanzu. In sake mai da shi green shi ma. Yauwa. Ɗan resizing nashi. Sai copy. Copy shi na yi. Bari in pasting. Yauwa. Saboda abin da ya sa na yi copy na yi pasting saboda ya zamanto ya bani cikakken shape na bishiya. A yanda yake shi ɗaya ma zai iya baka shape na bishiya, amma ni ina ga idan an yi copy an ɗan kakkara mai kamar waɗansu abubuwa, bare zamanto ya yi kaman ba shape na bishiya ba, zai fi baka abin da kake so dai kawai a taƙaice. Shi ya sa nake haka ne. Yauwa, yanzu mai kallo ke gani ai ya zamanto dama inda aka san bishiya sama shi yake yawan zama ko ruwa shi yake yawan zama siriri. Tsakiyan kuma ya ɗan yi ɗan tudu haka. Bari in ɗauki stick irin na wannan ɗin kawai. Sandan kenan. In copy shi. Ba zan yi pasting nashi. In mai da shi nan haka. To yanzu da na yi copy na wannan nashi, kun ga ya zamanto bai yi kyau sosai ba saboda stick ɗin yana ta gaba ne ba yana ta baya ba. In mai kallo ba zai manta ba, akwai option da na bayar na send back and kuma bring front. To bari in select nashi. In mai da shi, bari in mai da wannan gefe tukuna haka. Yauwa, bari in samu in select nashi. Naga yauwa. Yauwa, na yi selecting, zan bring front nashi kenan. Yanda zai zamanto sandan shine zai kasance a bayan da yawanci. Yauwa, kun ga yayi daidai kenan. Aha. Gajimare kenan zan yi yanzu. Icon dai wanda na yi bishiyan da shi, shi na yi gajimare da shi kawai dai na ɗan jasa ya ɗan zamanto siriri. Yanzu zan zaɓa colour wanda zai fi kyau yanayin gajimare. Kamar yadda kuke ga na zaɓa colour, shi ma zan yi copy in yi pasting nashi saboda zaman su biyu. Yana yi daidai yanda zai yi kyau a sama. Yauwa. Yanzu sai muyi selecting na icon na rana. Akwai sun a ciki, duk dai a cikin wajen icon akwai icon kala kala daban daban wanda kake so. Wannan icon ne na rana haka. Sai kaɗan shadow nashi yanda zai yi bai ba gap sosai dai. In ka ɗan zaɓa colour. In ka ɗan zaɓa, kaɗan yi shadow nashi kaɗan zai fi kyau, sai ka ɗan zaɓa colour dai wanda dai yake kama dai da colour na rana, ba wani colour daban ba. Yauwa, kuma kuke ganin za a zaɓa colour dai wanda yake kama da na rana ai. An yi shadowing nashi kaɗan haka yanda zai zamanto dai yayi kyau sosai. Ko baka yi waƴannan abubuwan ba ma duk zai yiwu, amma idan ka yi haka ɗin ba laifi ba ne. Zai ƙara ma design naka kyau sosai.
Yanda kuma an ga abun an san an yi abun da niyya kuma da inganci. Wannan shine dalilin da ya sa nake yin hakan dai. Yauwa. Wannan ma ya kamata in sake copy, ko baka yi copy ba ma ba matsala, saboda dai ina son gidan su ɗan fi haka yawa. Za ka iya siya su fi kamar yadda na yi na wannan yawa, kuma za ka iya wataƙila ba su kai haka ba. Za ka iya ma ka bar guda ɗaya a gurin bisa ga yadda kake so ne. Amma ni ina ga ko guda nawa ma za ka iya ka yi bisa ga yadda ka yi zanen naka ne dai haka. Yauwa, na ɗan canza mashi colour dai a matsayin kamar fenti dai. Kun ga bai zamanto ɗaya da sauran ba. To wannan shine zanen namu. Yauwa, kun ga dai ka ai yanzu haka fuskan gari dai ya kammala na cartoon kam. Ko in ce fuskan unguwa. Yanzu na ɗan yi zooming nashi, in kana so ka yi save nashi a matsayin hoto, sai ka zooming nashi ka tare shi haka. Akwai in ka danna right click ga save as picture. In ka danna right click, kamar kuke gani yanzu haka ina kan save as picture. Sai ka danna, in ka yi save nashi sai ka inda za ka sa mai suna. Sai ka bashi suna. Ni bari in bashi my house. Yauwa. My house. Wannan shine gidan da zan ba nawa. Sai mu duba kan desk, sai mu duba kan hard disk, sai mu shiga picture. In muka shiga wajen picture, za ka gan shi a nan. A bari mu buɗe shi ku gani saboda mai kallo ya samu ya gani. Ai ya ɗan yi nauyi da yawa, bari ya ɗan yi searching kaɗan haka dai. Amma ba kowane photo views bane, photo view ne zai yi wannan searching ɗin ba. Wannan ina ga ya ɗan yi kwana biyu ban yi amfani da shi bane shi yasa haka, amma zai buɗe, kuɗan saurara kaɗan. Yauwa, ya kawo. Yauwa, ya riga da ya kawo ma. Bari in sake buɗe shi saboda mai kallo ya samu ya gani. Na ɗan juya shi zuwa rotate ne dai haka, bari in mai da shi yanda, yauwa. Bari in buɗe shi. To wannan shine ƙarshen bidiyon namu na yau. Idan akwai wani abu da ya shige muku duhu ko akwai wani abu da ba ku gane ba game da wannan bidiyon namu, za ku iya zuwa wajen comment section ku yi comment da abin. In Allah ya yarda ma'aikatanmu kuma za su duba, za su ba ku amsa. A shirinmu na gaba kuma za mu nuna muku yadda za ka yi design na cartoon har ma yadda cartoon ɗin zai yi motsi. Ku dai ku ci gaba da bibiyan wannan channel namu mai albarka, wato Medtop TV, domin ku riƙa samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Mun gode.